Wato musulmi yana da itikafi guda uku. Ɗaya kullum ake yin sa, na biyu duk sati ake yin sa, na uku kuma sau ɗaya ake a shekara. Na kullum ɗin shine wanda ake bayan sallah asuba, in ba kana da wata larura babba ba, da kayi sallah asuba ka harɗe kafa ka kalli gabas, kai ta ambaton Allah kakka tashi sai rana ta fito. Wannan Ibn Taymiyya yake cewa shine yake ƙara mana ƙarfin imani da jajircewa da ɗauke masifu na zamani. Saboda haka wannan abin Ibn Qayyim yake cewa Ibn Taymiyya baya fashin wannan wato zikiri na bayan sallah asuba har rana ta fito, saboda shine yake cewa shine abinci na, inda ba dan shi ba da makiya sun kai ni ƙasa. Saboda haka wannan zikiri da addu'o'i da azkarus sabahi wal masa a riƙe su, su ne ake kira itikafin kullum, shi baya wuce awa ɗaya. Sai kuma na sati-sati wanda ake yi daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. Tabi'ai da yawa idan an yi la'asar sai su shiga gida, ba sa fitowa sai an kira magariba. A lokacin sun riƙe Ƙur'ani, su yi azkar, su yi addu'a, su yi salatin annabi, saboda hadisin Abu Huraira da ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci in ka dace da shi ka roƙi Allah, duk abin da kake so zai baka. Kuma ruwaya ta nuna mafi ingancin ruwaya ko mafi rinjaye daga sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. To sai suke amfani da wannan lokacin. Itikafin shekara-shekara kuma shine wannan na kwana 10 da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yi. Shiga wannan itikafi yana da mahimmanci don akalla mutum zai review, ya retreat, ya review din abubuwan da yake masu kyau da munana a wannan kwana 10. Ba a shiga itikafi ne don a mai da shi gurin sharholiya ko gurin hira ko gurin WhatsApp ko gurin chatting ko wajen munafunci da gulma ba. Ka duba ka ga a shekarar nan me na kirki, me nake na kirki wanda zan ƙara, me nake na tsiya wanda zan rage. Ka yawaita istighfari, ka yi addu'a, ka yi abubuwan kirki. Ranar sallah ka fita ka tafi idi. Sannan abu na shida daga cikin abubuwan da ake so, wato shine na shida ko itikafi, sai tsayuwa qiyamul abin nan wato lailatul qadari. Allah cikin rahamarsa ya tanada mana wani dare ƙwaya ɗaya. Daren nan ƙwaya ɗaya a goman ƙarshe yake zuwa, a goman ƙarshen ma a cikin mara. Amma in ka dace kai abin da Allah zai karɓa a wannan dare, zai baka ladan ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Shine alfu shahar. Alf shahar. Yanzu ba malamin nan ba a cikin mu nan ɗaya ne suka yi alfu shahar. Alfu shahar fa shekara 84 da wata 6 aka rama kalla.
Ai ni ma ban yi ba.
Aka rama kalla alfu shahar din.
Ai ban yi alfu shahar.
Lailatul qadari khairun, ba ma daidai da alfu shahar din ba, khairun min alfi shahr. Ya ma fi wata 1000 kana ibada. Wannan wata ta goma shine Allah yau al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan rana. To kaga ko me kake yi, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashru ayqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu wa ahya laylahu. Idan goman ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan daure gyautansa ya kuma farkar da iyalansa, sannan kuma ya raya dararensa. A daren nan guda 10 a ciki ɗaya na lailatul qadari ne. In kai ibada ko sallah ko salati ko istighfari, shi yasa ba a faɗi abin da za ka yi ba don a buɗe maka ƙofar aikin alheri. Amma in Allah ya karɓa zai ninka maka shi sau alfu shahar. Wannan ai ba za mu yi sakaci da shi ba. Sannan abu na bakwai, watan umara ne da addu'a. Watan umara ne da addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya umara a cikin watan Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yasa mutane suke zabura su tafi domin su gabatar da umara a cikin wannan wata. To amma a lacce da muka yi annur, na bayar da shawara cewa da aka ce mun yanzu Darut Tauhid lokacin ya kai miliyan 35 kwana 10. Miliyan 35 za ka biya kai kwana 10 kacal a cikin Darut Tauhid a goman ƙarshe. Sai wata ma take gaya min ta ce ai a daidai ƙarshen nan miliyan 80 ya koma da biyar. Miliyan 85 kwana 10 da sahur da buɗe baki kawai da kwanciya da tashi. Sai nake bawa cewa to wanda duk zai je wannan gurin yanzu ka ware miliyan 35 ɗin nan ka ba mutum 35 miliyan ɗaya, ai ka raya su. Ko ka ba mutum 70 500,000 500, ko ka ba mutum 150 250,000, ko ka ba mutum 300 nawa? Mutum 300 100,000. Mutane za su yi maka addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan ya fi zuwa umarka.
Domin umararka kai kaɗai za ka amfana da umararka, matarka ma ba za ta amfana da ita ba balle ɗanka. Amma wannan sadaka ce muta'addiya, wancan kuma sadaka ce lazima. Wancan nafila ne, wannan ko zaka ceci maƙotanka da yawa da wannan arzikin. To wannan yayi tasiri gaskiya a wannan wata, kuma dalilin da ya sa ma ban iso da wuri ba kenan, mutane suka yi min waya cewa za su yi aikin alheri.